Nazarta TV. Kundin littattafan Hausa, ku kasance da mu.
Makirci kashi na 13.
Ajiyar zuciya Ummu ta sauke jin shiru alamun Isman na bacci. Tun shigar ta ciki take baza idanu ta ga ta inda Mardiya za ta fito. Jin shirin yayi yawa, da gudu ta tura ƙofar ɗakin Safiya da ke kwance shame-shame ba kaya a jikinta. A slow ta koma tafiya tana bin ko ina da kan. Jinin da ta gani a jikin bedsheet ya sa zuciyarta bugawa da wani irin ƙarfi. Motsin da Safiya ta ji ne ya sa ta ɗaga kanta, jiki ba ƙwari ta ɗaga hannunta. Ta miƙa ma Momi Jamila da ke bin ko ina da kallo a wajen. Murya na rawa ta ce, "Me haka Safiya? Waye ya yi miki haka?" Ta yi maganar a ruɗe tana taro ta jikinta. Hannun da Safiya ta miƙo mata take kallo a razane, ganin alamar an fasa yatsar ne ya sa ta ce, "Na shiga uku, waye ya shigo gidan nan Safiya?" Ganin ta fara jijjiga ne idonta na ƙaƙƙafewa ya sa ta yayime ta ba ko kaya a jikinta ta yi waje da gudu. Ai kuwa akan idon Ummu da har yanzu take laɓe tana jiran ganin ta inda Mardiya za ta ɓullo. Ta ga an fito da Safiya ba ko kaya a jikinta. Sosai tsoro ya sake kama Ummu sanda ta ji fitar Momi Jamila a gidan, yasa ita ma ta yi kasadar fitowa daga ɗakinta ta nufi cikin gidan ta ga a wani hali Mardiya ita ma take ciki. Tunda suka fice a gidan Safiya ke son ta yi magana amma ta kasa. Can sun yi nisa suna gab da isa asibiti maganar Safiya ta fisgo ta fito da ɗan ƙarfi ta ce, "Momi, Safwan, Safwan, Safwan." Momi Jamila na jin Safiya na ambaton Safwan ta taka birki ta juya ta kamo Safiya da ke son ƙarasa maganar bakinta amma ta kasa. Jijjiga ta Momi ta hauyi ta ce, "Na ji Safwan ne ya haike miki, gaya min Safiya, waye ya sha jininki ina raye?" Jijjiga ta ta ci gaba da yi tana ihun tambayar ta wanda suka sha jininta. Sosai jikin Safiya ke saki, bakinta yayi fari fat, haka ma idanunta sun yi fari alamar ba jini a tattare da ita. A hankali ta ce, "Ban san su ba Momi, sun fasa min hannuna sun shanye jinin da ya fito sannan suka saka min kwalba a kaina suka tafi da shi." Safiya na gama faɗin haka ta fara shakuwa tana son kamewa. Hakan nan Momi Jamila na ji tana gani aka zare ran Safiya akan idanunta sakamakon abin da suke ma 'ya'yan wasu. Tana ganin Safiya ta daina numfashi ta ƙwalla ƙara tana faɗin, "Jininki ba zai taɓa tafiya a banza ba Safiya, duk wanda yake behind abin nan sai na ga bayan shi, sai na ɗaukar miki fansa." Haka ta dinga ihu da kururuwa ita kaɗai. Maimakon ta koma gida ta san yadda za ta yi da gawar, bayan ta gama kururuwar ta, ta ja motar kai tsaye gidan shugaba ta wuce da gawar Safiya. A motar ta bar gawar ita kuma ta shiga ciki. Shugaba na ganin Momi Jamila ta tashi ta rungume ta tana shafa mata buzuzun da ke hannunta tun daga kanta har zuwa bayan wuyanta. A hankali Momi Jamila ta fara jin sanyi na ratsa ta, wani kunci da ya dankare mata a zuciya shi ma ta ji yana sauka. Tun da shugaba ta shafa mata wannan buzuzun sau uku bata sake ba, sai ma kama ta da ta yi ta zaunar da ita akan kujera. Idonta cikin nata ta ce,
Jinin Safiya shine babban makamin da zai riƙe ki Jamila. Ban yi shawara da ke ba, na san za ki yi gaddama. Kin sani, ni ma kuma na sani. Samuwarta ce ya fara haifar miki da tangarɗa a cikin lamuranki. Rashin ta zai kawo miki haske na abubuwa da dama wanda ni kaina ban san menene shi ba. Kalli can.
Ta nuna mata wata kwalba a gefe ɗauke da jini. Ba wani ɗarko shakka ta ce,
Jinin Safiya ne, ni da Mago muka je muka ɗauko shi.
Gaba ɗaya Momi Jamila ta kasa cewa komai, so take ta ji ciwon abun amma sam ta kasa jin komai baya ga sanyin da ke ratsa zuciyarta. Hannu kawai shugaba ta miƙa, sai ga kwalbar ta taho da kanta har zuwa gabanta sannan ta ɗauka. Buɗewa ta ta lasa tukun ta miƙa ma Momi Jamila kwalbar kacokan, tana karɓa ta kafa kai ta kwankwaɗe jinin gaba ɗaya. Wai iyazu billah, sai da ta shanye tas tukunna ta ajiye kwalbar tana jin ƙofofin gashin jikinta na buɗewa, wani abu na tsarga mata tun daga kanta har zuwa yatsun ƙafafuwanta. Kankace mai zufa ta rufe ta har ɗiga take. Shugaba na gefe tana kallon ta, banda murmushi ba abin da take saki. Sai da zufar nan ta ƙame tas tukun Momi Jamila ta yi murmushi ta ce, "Ya za a yi da gawarta?" Ƙara shafa kanta ta yi tukun ta ce mata,
Mu je a shigo da ita, zan san yadda zan yi da ita.
Su biyu suka kamo gawar Safiya suka shigo da ita ciki. Momi Jamila na gani ta tsaida ta a nan tukun ita ta wuce da gawar Safiyar ciki. Bata ɗauki lokaci ba ta fito tana yatsuna fuska. Kallon ta Momi Jamila ta yi kafin ta ce komi shugaba ta ce,
To, ta ba yaron nan ya yi amfani da ita?
Nan shugaba ta ba ma Momi Jamila labari ta siyar da aka yi har Safwan ya hakke ma Safiya. Daga ƙarshe ta ɗora da ba laifin shi ba ne, laifin Sagir ne da kuma sakaci irin naki Jamila. Abin da nake so da ke shine ki rabu da wannan ɓangaren, ki je ki ji da ƙurar waɗancan mutanen da ke neman tozarta kimar ki. Ki yi duk yadda za ki yi, kina da wannan ikon da kuma fawa. Shafa kanta ta yi ta ce, "Na sallame ki, za ki iya tafiya." Cike da kuzari ta tashi ta nufi ƙofa ranta fes ba kamar yadda ta taho da ƙunci ba. Tunani take ta inda za ta fara. Dadi Sagir dama ta gama da babin shi.
Ta haɗa makircin da har ya koma ga Allah ba zai sake cewa uffam ba, ballantana har ya yi bayanin da wani zai gane duhun garin. Mardiya ce ta faɗo mata a rai, faɗo mata da ta yi a rai ta ɗan ji ɗar kaɗan, amma tunawa da zallar gubar makircin da ta zuba mata tun da aka haife ta yasa ta yi tsaki haɗe da faɗin, "Wannan ta gama nakasa ai, ba na jin ta." Haka ta yi ta saƙa da warwara tana tuƙi, amma kamar ba tafiya take ba. Babu inda Ummu bata shiga ba, amma bata ji motsi ko alamar da mutum a ciki ba. Har ɗakin Safiya ta shiga, nan ma ba kowa sai ma jinin da ta gani a bisa gadonta da ya ɗaga mata hankali. Ta fito ɗakin da sauri, ƙasa ta sauko, duk inda ya dace ta shiga ta shiga, amma ba alamun Mardiya. Tun tana kiran sunan Mardiya a hankali har ta koma tana ɗaga murya, amma ina, ba Mardiya, ba alamunta. Dab da za a tashi wasan suka shigo filin ƙwallon, suka koma can baya suka tsaya inda ba mutane, suna firarsu suna kallon wasan daga nesa. Ihun da 'yan wasan suka buga ne ya farkar da Isma da bacci ya fara ɗaukar ta. Shiru tai tana kasa kunnenta ta ji ta ina ne wannan hayaniyar. Da dai ta gane ta waje ne, sai ta leƙo da kanta cikin ɗakin ta ‘yar wata huda da ke jikin murfin wardrobe ɗin ta ga ko Ummu na nan. Sai da ta tabbatar da ba motsin Ummu ba kuma ta ganta ba, ta buɗe ta duro da sauri. Niƙaƙƙen gawayinta da ke aje a wajen ta buɗe gaba ɗaya ta burshine tun daga kanta har izuwa fuskarta da hannayenta, sannan ta sake ɗanewa ta koma ciki. Su MTS na tsaye wajen saitin ƙofar ɗakin Isma suka ji an banko ɗan madaidaicin murfin da ƙarfi, dan har sai da suka tsorata suka yi baya suna kallon wajen. Da mamaki MTS ya ce, "Wani ne ke kiwon wani abun halan?" Kafin Samir ya bashi amsa, Ismat ta leƙo da kanta daidai nan aka tashi wasan. Ƙofar shigowa na daga can, to ta can suka rinƙa fita ana labarin yadda wasan ya kasance. Daga MTS har Samir mamaki ne ya kashe su a nan tsayen da suke. Ismat ko kallon su bata yi ba, hankalinta gaba ɗaya yana ga gungun mutanen da ke ficewa a filin, wasu na ihu, wasu na magana kamar faɗa-faɗa. Su suna kallonta, ita kuma tana kallon waɗancan. Sai da ta ga fitar su tas tukun ta waigo inda su MTS suka yi mutuwar tsaye suna kallonta. Kallon su ta yi ita ma, ganin ba su ce komai ba yasa ta ce, "Ku su waye waɗancan?" Yadda ta yi magana sai da abin ya so ba su dariya gaba ɗaya. Ba wanda ya bata amsa. Da ƙyar ta gyara ta zuro kanta tana kallon zurfin ƙasa. Ganin tabbas ba za ta iya saukowa ba yasa ta sake cewa, "Tunda ba za ku yi magana ba, ku sauko da ni to." Ta yi maganar tana kakkafe su da idanuwanta farare ƙar, sai baƙar fuskar da ta sha gawayi. Ga gashin kanta da baya samun gyara ya yi cibur-cibur. Cikin yaren Turanci Samir ya ce, "Wallahi mu tafi yanzu haka, ba mutum bace ba fa." Banza da shi MTS ya yi sosai, ya kafe Ismat da idanu yana kallon ta. Can kuma ya ɗaga idanun shi yana kallon ginin gaba ɗaya. Kawai gani Samir ya MTS ya nufi inda Ismat take. Da sauri Samir ya kamo gefen shirt ɗin shi ya ce, "Be careful fa." Uffam bai ce ba sai da ya dangane da wajen, hannu kawai ya miƙa mata, ai kuwa ita ma ta miƙa nata, cak ya ɗago ta ya dire ta a ƙasa. Yana sauke ta ta hau tsalle tana murna. Tsayawa suka yi suna kallon ta, sun ma kasa cewa ko. Bayan ta gama tsallen murna ta waiga ta kalli Samir ta ce, "Kai ma baka da kirki kamar wannan matar mai tafiya a haka." Ta hau nuna yadda Momi Jamila ke tafiya irin ta basawan nan. Sosai MTS ya kwashe da dariya farar ɗaya ya ji yarinyar ta kwanta mishi karo na farko da ya ce, "Me yake yi a nan?" Ga idanu ta yi can ta ce, "Ba na can tambaya." Murmusawa ya sannan ya ƙara cewa, "To ya sunanki?" Shiru ta yi tana kallon sama alamar tunan. Su ma duk shirun suka suna kallon ta. Can dai ta watsa hannayenta biyu alamar bata sani ba. Zaro idanun shi shi ma yayi ya ce, "Sunanki ne baki sani ba wai?" Kanta tsaye ta ce, "Wallahi da wuyan faɗa ne, ni ma mantawa nake, Ummu kuma mai kukan banza take ce min." Wannan karan daga MTS har Samir kasa riƙe dariyarsu suka sosai suke dariya. Ita ma ganin suna dariya yasa ta zauna a ƙasa ta miƙe ƙafafu tana kwasar dariya tana nuna su. Ganin dariyar ta ya wuce gona da iri yasa suka yi shiru suna kallon ko ita ma za ta yi shiru, amma ina, dariya ta ci gaba da yi tana ci gaba da nuna su kuma. Sai da ta yi mai isar ta tukun ta yi shiru tana mai da numfashi. Lokacin da Isma ke waje, lokacin ne Momi Jamila ta iso har ta shige cikin gidan ta rutsa Ummu da ke neman Mardiya lungu da saƙo na gidan. Ummu na ganin ta ta yi saurin cewa, "Ina kika kai min Mardiya?" Da mamaki Jamila ta kalli Ummu da har ta iya yin jan wuyan tambayar ta. Banza da ita ta yi, ganin kamar ta ƙyale ta ne yasa Ummu bin bayanta a hankali, murya cikin kuka ta ce, "Dan girman Allah Jamila, kar ki cutar min da yarinya." Cak ta tsaya, waigowa ta yi ta ci gaba ta ga yadda Ummu ke rizgar kuka, murmushi ta yi ta ce, "Zo mu je in nuna miki inda take." Bil haƙƙi da gaske sai da Ummu ta ji sanyi a ranta. Har tuntuɓe ta wajen saurin bin bayanta. Tinkis tinkis suka fito har kwamfan wajen inda manyan kejin karnukan da ban taɓa gani an sake su ba. Suna zuwa wajen suka ja suka tsaya, murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, "Leƙa wancan kejin ki gani."
Gaban Ummu na dukan tara tara ta ja ƙafarta da ƙyar ta leƙa kejin. Razanannen ihu ta saki tare da yin baya, bakinta da jikinta na rawa ta ɗaga yatsanta tana nuna kejin haɗe da kallon Momi Jamila da ke gefe tana murmushin nan nata na makirci. Kafin Ummu ta iya furta kalma ɗaya, Jamila ta ɗaga mata gira ɗaya sannan ta ce, "Kin ga inda ƙashin Mardiya ya zama ko? A karan banza ta zama abincin karnuka na." Sosai Ummu ke jin garin na juya mata sama-sama take jiyo murya ta tana faɗin, "Haka zan ɗauko Anna a gabanki sai na sa karnuka sun yi rafinta kafin ta zama abincin ranar su." Ɗib Ummu ta daina ji da gani, wanwar ta faɗi a wajen su, ko ta kanta bata sake bi ba, ta yi shigewarta cikin gida. Gidan tsit ba motsin kowa, hatta da masu aiki ma ta sallame su tun ranar da za ta yi tafiya. Jiki a mace ta haura sama, can ƙasan zuciyarta tana jin damuwa, amma wani ɓangaren na zuciyarta ya hana ta jin wannan damuwar. Haka ta shige ɗakinta ko kallon hanyar ɗakin Safiya ba ta yi ba. Dama ba a maganar sallah balle salati, tana shiga ta watsar da komi a ƙasa ta haye gado ta yi kwanciyarta. Shiru tunda ta shigo gidan take baza idanu ta ga Safwan ya shigo, amma shiru kake ji. Fitowa ta yi ta tambayi ma'aikatan gidan nata ko Safwan ya dawo lokacin da ta fita. Ɗaya daga cikin ma'aikatan nata ta ce ya dawo, bai jima da shigowa ba na ga ya fito da jakunkuna ya fice. Anti Maryam ta maimaita, ya fice fa kika ce, to ina ya ce miki ya je? Kanta a ƙasa ta ce bai yi ma kowa magana ba. Shiru ta yi ta juya ciki tana danna ma nambar shi kira, daga can aka ce mata namba a kashe ne. Tunda Mardiya ta farka take fizge-fizge, hankalin Anna da sauran jama'ar wajen ya tashi ganin abin da take. Babba baban Imtiaz ya matso kusa da Anna da har yanzu hawayenta yaƙi tsayawa ya ce, zan nemi izini mu tafi da ita, gani nake kamar akwai sihiri fa a tattare da su. Abin da ke a ran Anna kenan, da sauri ta ce, haka za a yi, ka yi ma Alhaji Abbas magana mu je. Sosai suka yi maganar fahimta, ya so ya ɗan ja maganar amma ganin yarda Anna ke magiya ya sa ya yarda su tafi da ita. Ko cikakkiyar awa ba su ƙara asibitin ba suka ɗauki hanyar gida tare da Mardiya. Tun suna asibitin Anna ta yi waya da su Hanne akan a ɗora abincin sadaka. Duk Juma'a Anna ke dafa abincin sadaka a ba mabukata, amma yau ta kasa bari sai Juma'a tsabar yadda take ji. Suna tafe Baffa ke cewa zan wa Malam Jamilu magana zuwa bayan Isha sai ya zo mu gani ko ruƙiya za a yi mata, dan ga dukkan alamu akwai buƙatar hakan. Waigawa Anna ta yi ta kalli Mardiya da idon ta biyu, amma da ka kalle ta za ka gane a firgice take. Ajiyar zuciya ta sauke, murya a dishe ta ce, Allah ya bayyana min Kairi kamar yadda ya bayyana Sigir da ‘yarsu. Da amin suka amsa gaba ɗayansu. Gaskiya ka zo mu wuce, in muka biye sai mu ɓata lokaci a wajen nan fa. Miƙewa Imtiaz ya daga tsugunnin da ya yi a gaban Ismat da ke ta zuba taɗin da ba ganewa yake ba. Yana tashi Ismat ta tashi ita ma, kallon shi ta ce, kai ma tafiya za ka yi? Gyaɗa kai yayi sannan ya ce, ba na ce ki zo mu tafi ba, kin ce a'a. Shiru ta yi tana tuna Ummu da ta san yanzu tana can tana neman ta. Da sauri ta karkaɗa kai ta ce, ba za ni ba. Ummu za ta yi ta kukan banza in bata ganni ba. Dariya Imtiaz yayi ya ce, Ummun ce mai kukan banza? Gyaɗa kai ta ce, haka ta ce ina kukan banza, shine na daina, yanzu ita ce mai yi. Ɗan tsaki Samir ya yana kallon agogon shi, fuska ba yabo ba fallasa ya ce, Malam zan yi tafiya ta wallahi. Kawai ka tasa yarinya da tambayar kwakwa sai ka ce ka tasa mai laifi a gaba, wa ya sani ko aljana ce ma ta yi siffar mutum. Sharaf Ismat ta ce, menene aljana? Galla mata harara yi sannan ya ce, sunanki ne. Ɓata rai Imtiaz yayi yana kallon Samir da ya sha kunu yana zazzare mata idanu. Ita ma dalalo nata idanun ta yi ta ce, ni ma na iya fa, haka na ga wannan matan na yi. Ta ci gaba da kwalalo idanu ta ce, shiru Imtiaz yana kallon ta, murya ƙasa ƙasa ya ce, tunda kin ce ummunki na ciki to ki zo ki koma. Daga kai ta yi ta kalli tsayin wajen sannan ta sauke kanta a hankali kamar yadda ya yi mata magana, ita ma ta mayar mishi ta ce, to ai ba zan iya komawa ba. Sake cewa waye ke sauko da ke to? Dariya ta ce, ban taɓa fitowa ba ai. Bai sake cewa komi ba ya ɗaga ta. Carab ta ɗane kamar wata 'yar biri, haka ta lanƙwasa ta shige. Kallon shi ta ce, kana da kirki, kai ya sunan ka to? Murmushi ya ce, ki ce yaya. Ya san ko ya faɗa mata sunan shi ba lallai ta iya faɗi ba. Bai sake cewa komai ba ya juya ya bi bayan Samir da har ya kusan ficewa daga filin. Imtiaz har ya yi nisa ya waigo ya ga ta rufe wajen. Yana waigowa ya ganta ta ƙure shi da ido ta yi fuskar tausayi. Tsayawa ya kasa ci gaba da tafiya yana kallon ta. Da ƙarfi ta ɗaga murya ta ce, yunwa fa nake ji. Baka tambaye ni ko na ci abinci ba. Yana jin abin da ta ce ya dawo, ita kuma tana ganin ya tunkaro ta yasa ta ja ƙofar da sauri ta rufe kamar wasa ta saka lock ɗin ciki. Sanda ya ƙaraso wajen yayi yayi ya buɗe amma ya kasa. Murya ƙasa ƙasa ya ce, me kukan banza, me kukan banza. Shiru bata amsa ba, dum ya ji gaban shi ya faɗi, nan da nan tsigar jikin shi ta fara tashi. Maganar Samir na dawo mishi a zuciya, yanzu haka fa kila aljana ce. Da sauri saurin Imtiaz ya juya ya bar wajen hada haɗawa da ɗan gudun shi.
A gefen motar Baffa ya yi fakin tashi motar tukun ya fice. Sosai ake ta hada-hada a gidan kamar dare bai yi ba. Imtiyaz ba ma abocin son mutane ba ne, sama-sama ya amsa gaisuwar wanda ya ji ya ƙarasa shigewa ciki. Jin maganar mutane da yawa a falon Anna ya sa bai shiga ba. Dare ɗakin shi ya wuce da sanda, a cewar shi bai shirya gaishe-gaishen nan ba. Tunda ya shige ya rufo ƙofar bai san turka-turkar da ake ta zubawa ba a falon. Duk wani mahaluki da ke falon nan ya tausaya wa Mardiya yadda take gunji tana jijjiga, dole in ka gani abin ya taɓa maka zuciya. Kar ki so ki ga yadda Anna ke kuka tsabar yadda take jin tausayin Mardiya. Babban tashin hankalinta shine da tuna cewar Sagir ya ce Kairu na can.
To, ‘'yan uwa masu sauraro, haƙuri, haƙuri, sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Ku har kullum manya.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin
samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.